Inda a ce musulmai sun gane sirrin gaskiya a wajen aiki ko magana, da mun sha kwana. Wallahi tallahi da mun sha kwana. Inda mun gane sirrin da take cikin yin gaskiya, in za ka yi aiki ka yi gaskiya, in an baka aiki ka yi gaskiya, in za ka yi magana ka yi gaskiya, wallahi ba za a ƙirga kwanaki ba, duk mun tsira wallahi, a duniya da lahira. Wa amarana bi sidqil hadis, ya ce annabi na zuwa bayan ya tubar da mu daga bautan wani Allah, ya ce sai ya ce mana to ku riƙe gaskiya duk inda kuka samu kanku. Don Allah jama'a mu dinga aiki da karatu. Annabi ya ce, Doctor, alaikum bisidq. Annabi ya ce na hore ku ku riƙe gaskiya, ku riƙe gaskiya, alaikum bisidq. Annabi ya ce na hore ku ku riƙe gaskiya da kyau. Kamar wani ne ya ce annabi me sirrin haka? Sai ya ce fa inna sidqa yahdi ilal birri. Gaskiya in ka riƙe ta, annabi ya ce za ta kai ka zuwa ga albir. To albir kuma shine aji na ƙarshe wajen riƙe addini, shine aji na ƙarshe. In dai addini ne, kaga kowane janibi, kowane janibi, kowane janibi ka zama ƙwararre daidai gwargwado, to sai ka kai wannan mataki. To gaskiya, kana fara gaskiya za ka ɗauki seti. Ƙarya ne, ƙarya ne, ka yi kama da wadda baya gaskiya. Ƙarya ne ba ka yi kwarjini a gun wadda ba su da gaskiya ba. Ya ce fa inna sidka ya hadi ilal bir, domin a sidku yakan ja mutum ya nusar da shi ya kai shi zuwa ga albirru. Ai shine wannan ayan man sagir na suratul baqara, ba ka karanta ba an ramma. Allah ya ce ba mu fahimci ayar da kyau. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Allah ya ce fa ba shi ba ne albirru. Yanzu ba a hadisin nan annabi ya ce mana gaskiya takan kai mutum matakin albirru ba? Allah sai ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba shi ba ne kun kai matuƙa wajen da'a ma Allah don kun juyar da fiskokinku gabar ko yamma kuna sallah. Sai ce walakinnal birra, amma albirru man amana billahi, ya tabbata ga wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, ya yi imani da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, ya yi imani da mala'iku, wal kitabi, ya yi littafi, ya yi imani da littafi, littattafan da Allah ya saukar, wan nabiyina, ya yi imani da annabawa. Ba an samu ajin imani ba? Na biyu sai ce wa atal mala ala hubbihi, kuma ya ɗauki dukiyarsa yana taimako da ita ala hubbihi. Allah ya ce kuma yana son dukiyar. Zawil qurba, ya ɗauka ya taimaki ‘yan uwansa, wal yatama, ya ɗauka ya taimaki marayu, wal masakin, ya ɗauka ya taimaki miskinai, wasa'ilin, wadda ma ya zo ya roƙa a taimake shi ya taimake shi, wabna sabil, ya taimaki wadda guzirinsa ya yanke a hanya, wa fir riqabi, wadda guzir wabna sabil, wadda guzirinsa ya yanke a taimake shi, wa fir riqabi, yakan ɗauki dukiyar ya ‘yantar da bayi su bauta ma Allah a cikin ‘yanci. Wa aqama salata, Allah ce kuma ya tsaida sallah bayan waɗannan ayyukan alkhairi. Kaga ga can imani, ga kuma amfani da dukiya. Wa aqama salata, kuma ya tsaida sallah. Wa ata zakata, kuma ya ba da zakka. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kuma in sun yi alkawari ba su sabawa. Wasabirina fil ba'sa'i, kuma suna da haƙuri a lokacin talauci, ba su neman dukiya ta hanyar haramun. Wadarra'i, lokacin da cututtuka suka yi yawa, matsaloli suka addabi bayin Allah, suna da haƙuri. Wahinal ba'as, in ana yaƙi suna da haƙuri su tsaya su kare addinin Allah. Kamar wani ne ya ce Allah to yaya mutanen nan su suka zama haka, dukiyarsu, ‘yan uwansu, miskinai, fakirai, kowa a taimaka, kuma ga imani, kuma ga nan tsayuwa akan addini. Allah ce ula'ikan ladina sadaku, sun yi gaskiya ne. Wallahi duk sifofin nan in zaka tsara gaskiya, wallahi zaka siffanta da su. Shi yasa annabi ya ce fa inna sidqa yahdi ila albirri.
To wannan laisal birra din da waɗannan sifofi da Allah ya jero, ƙarshe Allah wai yaya ake a haɗa waɗannan ayyuka mutum ya zam yana yin su kuma yana jin daɗin yin su? Allah ya ce su ma wadda suke yin ula'ikan ladina sadaqu, sun yi gaskiya ne. Sai ce wa ula'ika humul muttaquna, kuma su ne masu tsoron Allah. Matakala da ake takawa mansirat a isa wajen, wallahi tallahi shine gaskiya, shine gaskiya. Annabi ya ce fa inna sidqa yahdi ila albir, gaskiya yakan sa mutum ya shiga ajin albirru. Sai ce wa innal birra yahdi ila aljanna. Daga lokacin da mutum ya samu wannan matakin kuma, to shikenan, sai kuma aljanna. Wala yazalu rajulu yasduq, annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, wa ya taharra sidqa, na kirda don gaskiya. In zai yi magana yana tunanin meye gaskiyar al'amari, ya yi gaskiya, ya maimaita gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har a rubuta shi a gun Allah mai gaskiya.